أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wancan tefin da ke biyo wannan muka yi magana game da lokacin da aka shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka shayar da shi mamma da waɗanda suka shayar da shi mamma, da abin da ya faru da yake tare da Halimatu Sadiya, da lokacin da aka komo da manzo, har zuwa lokacin da aka komo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wurin uwarsa Amina. Yau kisa zai kama akan labarin Amina da kuma labarin kakan shi shine Abdulmuttalib, da abin da ya haɗina Allah zai sa mu kai mu tsaya. Lokacin da ita Halimatu Sadiya ta komo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yana wurin uwarsa, sannan kuma ita ce Amina bint Wahab, sannan kuma yana wurin kakansa Abdulmuttalib, domin da'iman yana tare da uwarsa da kakansa Abdulmuttalib. Wannan lokaci yana tare da su ƙarƙashin kiyayewan Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Da manzon Allah ya samu shekara 6, wani labarin ya kawo cewa mutane uku shine Amina da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Ummul Aiman. Ummul Aiman ita ce bai wannan da baban manzon Allah Abdallah ya bari, na baiwan shi ne da yake da shi kafin ya bar duniya. Da ya bar duniya, Ummul Aiman baiwan kenan na Abdallah da ya zamana yanzu tana wurin Amina. Wani labarin ya kawo ya ce su ukun ga suka kama hanya. Wani labarin kuma ya gama da Abdulmuttalib ya ce su huɗu ne. Amma na duba ni na fi ƙarfafawa ga wanga da Abdulmuttalib na tare da su, domin Amina shekara wurin 25 da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Ummul Aiman su kama hanya zuwa Madina ba tare da wani tsayayye namiji ba, zai yi haka nan. Saboda shi wani labarin shi kawo cewa game da Abdulmuttalib aka yi tafiya aka tafi Madina. Sannan kuma tafiyansu zuwa Madinan ga tafiya ne wanda yake akwai manufa, domin idan muka koma labarin da muka riga muka yi magana, Hashim baban Abdulmuttalib lokacin da za shi Sham ya bi Madina, a wannan lokaci sai ya ga Salma. Salma ita ce ɗiyan Amr, Amr na Banu Adi, kuma ɗiyan Annajar da suka fito ƙabilan nan na Khazraj. Sai ya aure ta. Saboda shi aka haifi Abdulmuttalib, Hashim lokacin da aka haifi Abdulmuttalib, uwar Abdulmuttalib Madina ta fito. Saboda shi tankan baban manzon Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna da ƴan uwaye daga Madina. Saboda shi kuma ƴan uwayen Abdulmuttalib ne. Saboda shi wanga shi ya ƙara ƙarfafawa kaman lalle tare da Abdulmuttalib la'alla aka yi wannan tafiya. Sannan kuma manufan da ke cikin tafiyan sun ga ita Amina la'alla tana kewa, tana son ta ga kabarin mijinta, kuma a gwada da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kabarin ubansa, sannan kuma a gwada mai ƴan uwayensa da ke wurin. Sannan a wurin Abdulmuttalib shi kuma yana son la'alla ya ziyarce ƴan uwayen shi da ke wurin ne. Saboda shi da suka kama hanya sai suka tafi Madina. Da suka tafi Madina suka yi wata guda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam la'alla ya ga kabarin babansa Abdallah, sannan kuma ita kuma Amina ta ga kabarin mijinta Abdallah. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gamu da rafanansa da ƴan uwayensa da ke Madina. Amma akwai abu guda da ya sa kuma suka tafi Madina.
Wannan abu shine kaddara da ya zamana ashe barin ita Nana Amina, barin ta Makka da ta tafi Madina na ashe shikenan ba za ta komo Makka kuma ba. Saboda shi lokacin da suka bar Madina ba da suka yi wata guda sun bar Madina za su taso, ba da jimawa ba sun kai wani unguwa da ake kiran shi Abuwa. Da aka kai wannan unguwa sai Amina ta yi rashin lafiya, sai Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya yi ikonsa ya anshi ran Amina. To wannan lokaci sai manzon Allah yanzu ya zamana biyu babu, ba uba ba uwa. A wannan wuri daga Abuwa, idan ka fito Madina, wani ƙauye ne da ka fito Madina, yana nan kusa da Madina idan da ka zo Maka, aka binne ita Amina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanzu ba uwa ba uba, ba uwa ba uba. Yanzu wanda ya saura shine dama wanda ya saba da shi kuma shine kakansa Abdulmuttalib. Allahumma salli wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad wa sallim. Kaga yanzu gashi nan Amina ita niyanta daban, manufanta da inna za ta daban, ta te ne ta san la'alla ta san ta komo, amma kaddara bai bar haka nan ya faru ba. Shi muka duba mutuwa abu ne wanda yake mutum ba za ka iya ka guje shi ba. Izan lokaci ya kai na za ka mutum ka tashi, ko baka da arziki ne, ko in Amerika ne, kaga Allah ya maka sauƙi, ka samu visa, ka samu kuɗin plane, ka tafi wurin ka mutu. Gashi nan kana ƙoƙarin ka samu visa ba ka samu ba, amma da yake kaddara ya gwada inda za ka mutu kenan, shi ga Allah ya kawo dalili da komai zai zo maka a cikin sauƙi ka tafi wurin mutuwanka. Allah na ce muna can, qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'maluna. Shi mutuwan nan da kuke gudunta ko da kuke gudunsa, mutuwan nan da kuke gudunsa, fa innahu mulaqikum, shi mutuwan nan lalle cewa mutuwan nan da kuke gudunsa mai haɗuwa da ku ne, ko ina kuke mutuwan nan ya haɗu da ku. Thumma turadduna, sannan an koma da ku zuwa ga masanin abin da yake fake da abin da yake bayyane. Fa yunabbi'ukum, zan wa koma da Allah ya ba ku labari bima kuntum ta'amaluna, game da abin da kuka kasance kuna aikatawa nan duniya. Saboda shi Allah mun roƙe ka, ka sa mu cika da imani saboda albarkacin manzon Allah. Ya Allah ka sa mu cika da imani, ya Allah ka sa mu cika da imani. Saboda shi yanzu Amina ta bar duniya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba uba ba uba. Yanzu Abdulmuttalib ya ga kaman an kawo, aka komo, suka kama hanya suka komo Makka tare da Ummul Aiman da Abdulmuttalib. Wanda suka ce su uku ne, suka ce Ummul Aiman ita ta komo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Makka. Wanda suka ce suna tare da Abdulmuttalib, Abdulmuttalib da Ummul Aiman suka komo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Makka. Yanzu soyayyan kaka zai ƙaru. Dama soyayyan nan farko a wurin baban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, shine Abdallah. Soyayyan nan ya fita kan Abdallah ya zo bisa kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana son manzon Allah, baba ya bar duniya, ana son manzon Allah, Abdulmuttalib na son sa, yanzu kuma ga uwa ta bar duniya. Saboda shi ashe soyayya zai karu kenan, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yaro ne wannan lokaci, shekara 6. Saboda shi Abdulmuttalib bai bari kaɗaita ya rinjaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ko ina yake manzon Allah na tare da shi wurin. Akwai lokacin da yake akwai wani ɗabi'a da suke da shi, izan yaya sunan shi, izan aka samu inuwa ƙarƙashin Kaba, ɗiyan Abdulmuttalib she su te su shimfiɗa tabarman da Abdulmuttalib ke zama, she su zo su zauna su kewaye Abdulmuttalib, girmamawa ga Abdulmuttalib. Izan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, she ya hau bisa kan tabarman, she su kore manzon Allah kai zauna bisa kan tabarman. Amma in Abdulmuttalib ya zo, she ce a ai bai yiwuwa wanga tabarma shi manzon Allah zai zauna. She ce kun ga yaron ga, fa wallahi inna lahu la sha'anun, shine wanga yaro darajan shi gaba zai zo ya karu, zai zo ya zama yaro ne mai daraja.
Abinda Abdulmuttalib yake faɗi kenan, yace fa wallahi inna lahu la sha'ani. Saboda shi yara a kowane lokaci muna musu magana, zan za mu musu wani magana, muna magana game da rayuwan kirki gaba game da su, ba muna zagin su ba. Kowane lokaci muna sa musu albarka. Abinda yake kenan, fa wallahi inna lahu la sha'anin, abinda ke fita bakin Abdulmuttalib kenan. In da su kore shi, shi ku rabu da shi, shi manzon Allah ya zauna kan tabarman da yake zama ko kan shifidan da yake zama, ya sa hannu yana shafan bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muka duba, mu koma mu duba Annabi Yusuf, gashi nan ɗan yaro ga yayanni, amma da Allah zai yi zaɓa, shi ya zaɓe shi ya zama annabi. Yanzu ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jika, ga ɗa, ga rafanansa, ga Abdulmuttalib da Allah zai yi zaɓa, shi ya zaɓe shi ya zama manzon Allah, ya zama manzon zamani, ya zama cikamakin annabawa. Allah na ce mana wa annal fadla biyadillahi, shi falala hannun Allah yake, Allah yana ba man ya sha'u, yutihi man ya sha'u, yana ba wanda ya so, wallahu zul fadlil azim, Allah shine ma abokin falala wanda yake mai girma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na tare da ubansa Abdulmuttalib. Abdulmuttalib na gwada da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam soyayya, soyayyan nan na irin kaka da jika da kuka sani, kaga kaman za a ɓata jika, a'a, amma manzon Allah shi yaro ne wanda yake mai biyayya, duk abin da yake yi yana farhanta da Abdulmuttalib rai, saboda ma'asumi ne, Allah ya kiyaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma shi kaddara izan dai zo babu magani, a'a, Allah bai kawo maka musiba don bai son ka, Allah na kawo musiba ne don ya jarabce ka akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah tun yana yaro Allah ke jarraban shi tun yana yaro ƙarami. Allah ke jarraban manzon Allah, jarabtan da yake babba ma yau in za a mai wannan babba bai zai iya ya tsaya game da wannan jarabta ba. Sai manzon Allah ya samu shekara 8 da wata 2 da kwana 10, sai Allah ya amshi ran Abdulmuttalib. Manzon Allah, Allahumma salli wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad wa sallim. Da manzon Allah ya samu shekara 8 wata 2 da kwana 10, sai Ubangiji ya ɗauki Abdulmuttalib. Abdulmuttalibu ya bar duniya. Yanzu ga mutane uku da manzon Allah ke so suke son sa sun bar duniya. Saboda shi mutum ka duba kowane irin musiba da kake ciki, in kai musulmi ne, ka duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya so wannan, idan akwai imani ka ga yanzu hankalinka ya kwanta, ga shi nan ba uwa ba uba, wanda yake wurinsa Allah ya amshe shi hannu, ya amshe shi hannunsa. Sa'an nan saboda shi yanzu ashe idan abu ya faru, abinda mutum za ka yi kamar yadda muka yi magana cikin wancan tefu shine she ka yi hankuri, ka ɗaura lamarin duka ga Allah, Allah shi zai maka magani. Yanzu duban manzon Allah ya koma hannun Abu Talib. Abu Talib dama shi da baban manzon Allah Abdallah ciki guda suka fito. Saboda shi Abu Talib kuma shi ya zamana yanzu kamar yanda Abdulmuttalib ya fi son manzon Allah da yaran da ɗiyan yaran shi duka, haka Abu Talib ba wanda ya fi so kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran yaransa duka. Yana kyautata da manzon Allah, yana darajar manzon Allah, yana girman manzon Allah. Manzon Allah ya saura wurin Abu Talib shekara 40 yana tare da Abu Talib. Sannan Abu Talib yana tsananin soyayyen manzon Allah, akwai alaƙa tsakanin shi da manzon Allah, lokaci akwai soyayya tsakanin shi da manzon Allah. Muka koma lokacin Abu Talib. Abu Talib wani ya sunan shi labari da ya zo, wani mutum ne ya zo Makka, da ya zo Makka wannan lokaci ba a hadari, itatuna duka sun bushe, yara na cikin yunwa, ba abin da ake yi she yunwa. Saboda me? Saboda zafi, Ga ya sunan shi, ga kwari duka, shine valley, ba itatunan da ke wurin duka ganyensu duka ya bushe, ga kuma yunwa da yara ne ke ji. Da mutumin ya zo, shi ya ce da Abu Talib, ga abin da ke faruwa, saboda shi bari mu te daga Ka'aba ya so mu roƙi Allah. Da Abu Talib ya ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin yana yaro ƙarami, suka kama hanya za su bakin Ka'aba, sai girgije ya inuwatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da manzon Allah ke bi, girgijen nan na bin su. Sai mutumin nan ya lura ga girgije ya inuwatar da su har suka kai bakin Kaban nan. Abu Talib da ya kai wurin, sai ya daga hannu ya yi addu'a. Da ya yi addu'a, shikenan shega girgije ya fito nan, girgije su fito nan, girgije shine cloud, ya biyo fito nan, ya fito nan, cloud, sama ya ɗuru da ruwa. Shikenan aka fara ruwa ko ina cikin Madina, kwari ko ina ruwa na bi, ruwa na gudana, tsira duka suka fiffito. Wanga duka bai faru ba face saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin Abu Talib akwai wani mai duba da ke zuwa. Wannan mai duba idan ya zo Makka, sai mutane kowa ya fito da yaransa ya kawo shi wurin mai duban. Mai duban na gwada ce gwada yaron ga irin stars da muke faɗi nan ƙasan gaji, ya duba wanga kai, wanga yana da rayuwa mai kyau ko rayuwa haka. Mutumin na cikin yin she tsinkayo Abu Talib na zuwa da manzon Allah. Shikenan she ya juya, she idon shi ya faɗi kan manzon Allah. Nan da nan shi kuma ya shagala ga yin wani abu, wani abu ya kama shi, farin wani abu da ya ƙare, she duba, she bai ga manzon Allah ba. Yadda Abu Talib ya ga kaman hankalin mutumin nan na kan manzon Allah, shi Abu Talib ya ɓoye manzon Allah bayansa. She mutumin ya ga manzon, ya san manzon Allah na nan. She mutumin ya ce, wailakum ruddu alayyal gulama allazi ra'aitu anifan fa wallahi la yakunanna lahu sha'anun. Yace ya kai conku, ku zo min da yaron ku, ko min da yaron da na gani yanzu ga. Yace fa wallahi na rantse da Allah, wannan yaro darajansa gaba sai abin da aka faɗi, yaro ne zai zama yaro ne mai daraja. Da Abu Talib ya ga yanda idon mutumin ke kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi bar wurin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokaci ya kai, Abu Talib akwai soyayya tsakanin shi da manzon Allah, bai iya tafi wani wuri ba tare da manzon Allah ba. Shi ya zamana kuma zai yi tafiya, tafiya na fatauci, ya tafi ƙasan nan na Sham, ya tafi a te a yi fatauci, a sayar da kaya, kuma bai son ya bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ya ɗauki niyya cewa wanga tafiyan da zai yi, za shi tare da manzon Allah ne. Saboda shi aka cika kaya a cikin ayari, aka bar hanya. Da aka kai Busra, wani wuri gari ne da ke cikin Sham, da aka kai wannan wuri, daga wannan wuri akwai wani sufi. Wannan sufi, za mu ce musulunci bai bayyana ba, abin ga labari ya kawo cewa wannan sufin ba nasare ne, Christian ne, amma ai ba Christians wannan lokaci, Christians wannan lokaci musulmai ne. Saboda shi wanga sufin ga yana da wani ɗaki gidan sufaye da yake ciki, kowane lokaci yana ciki ne yana ibada. Shi wannan sufi bai cika kula da mutane, yana magana da mutane ba. Lokacin da Abu Talib ya kai wurin tare da mutanensa da kayan fataucinsu da ayarin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na tare da su. Da suka kai wurin sai suka park. Ashe shi wannan abin ga sufin nan ana kiran shi Bahira, ashe ya tsinkayo su da suke zuwa. Kuma kowane lokaci idan suka zo fatauci su kawo wurin, shi wannan sufin nan bai ce musu komi, ƙyale, bai magana da kowa, bai ce da kowa komi. Amma wannan rana da suka kawo wurin, shikenan she shi ya sunan shi, shi sufin ga Bahira. Bahira she ya ce musu kaman, o zan muku liyafa, ina son ku zo, ya so zan yi abinci, ku zo ku ci. Shi abin ya ba su mamaki. Ga shi nan mutumin ga da kullum muka kawo nan Bai ce muna komi, amma gashi yau ya gan mu har ya ce muna zai muna liyafa, zai muna abinci. Wannan aka sani da abin da yake yi ne kawai shine bauta, yau shine zai dafuwa ya ce mu zo mu ci. Ashe lokacin da suke zuwa, ya lura da suke zuwa rana, ya sunan shi, girgije ya sauko ya inuwatan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da suka kai yana kallon su can suna zuwa, dutse da itatuna suna gaida manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya gwada mai, ya ga wannan, ya ce kai, wake cikin mutanen gane da wanga ni'ima? Sannan kuma wannan lokaci ya karanta a cikin littafin su cewa wani manzo ya zo wanga lokaci, shi kuma ya ga sifan da aka gwada game da wanga manzo, sifan da yake gani kenan. Da suka zo, she suka zo ƙarƙashin itace, yana kallon su. Da suka zo ƙarƙashin itace tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, girgijen nan shi da itacen ana challenge ne a rufe manzon Allah. Branchin itacen shine reshen itacen ya karkato, ana son a rufe manzon Allah, a tare shi gaba da rana da ke sama, zafin rana. Saboda shi da Bahira ya ga haka, ya kira su zo su abinci. Sai ɗaya daga cikinsu ya ce masu, ya ce wallahi ya Bahira, inna laka la sha'anal yauma. Ya ce wallahi Bahira, yau dai mun ga wani abu ke mai mamaki tare da kai. Fama kunta tasna'u haza bina, baka kasance yanda kai muna yau ga kace zaka muna abinci har kuma kakkai magana da mu, tun da kake baka taɓa muna wanga haka ba. Wakad kunna namurru bika kathiran, mun kasance muna wucewa nan so da yawa. Fama sha'anuka yau ma, menene yau, menene yasa yau har kace da ka zo ka muna abinci? Qala lahu Bahir, sai Bahir, shi mutumin ga Bahira, ya ce masa sadakta qad kana ma taqulu. Ya ce haka nan ne, abin da ka faɗin ga gaskiya ne, abin da ka faɗin ga kuma haka nan ne, gaskiya ne, abin da ka faɗin ga ya kasance. In na ganku ban ce muku komi, amma walakin nakum daifun, yau ku baƙi ne. Kullun nan bai san su baƙi ba ne. Ya ce yau ku baƙi ne. Waƙad ahabbtu an ukarrimakum wa asna'a lakum ta'aman fata'kulu minhu kullukum. Yace ina son yau in girmama ku, sannan kuma in muku abinci, ya so ku zo ku ci abincin. Shikenan sai suka yadda. Lokacin cin abinci ya kai, aka zo aka zauna ana cin abinci. Da suke zuwa bayan da a zo a ci abinci, sai mutumin ya duba ya gani alaman da ya gani da tare da su da suka zo zauna ƙarƙashin itacen nan, wannan alama na tare da su. Shi ya ga kaman a'a, wannan alama bai ga kuma wannan alama bai ga abin ga cloud shine girgije na bin su ba. Sai ya ga kaman akwai problem nan. Shi ce ya ma'asharar Quraish, ya mutanen taron 'yan Quraish, la ya tahallafanna ahadu minkum an ta'ami, kada ku bari ɗaya daga cikinku ya saura ba tare da ya zo ya ci abinci na ba. Saboda shi a wurin nan sai ɗaya daga cikinsu ya ga kaman lalle kuwa an bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarƙashin itacen nan ya duba kayan, domin shine yaron da ke cikinsu. Sai mutumin ɗaya daga cikinsu ne ya ce wallati wal uza, ya rantse da wallat, ya rantse da shi turunsu nan na Lat da Uza, ya rantse da su, ya ce amma barin ɗan Abdullahi ɗan Abdulmuttalib da muka yi ƙarƙashin itacen ga ba mu gyara ba. Akan haka sai suka bari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taso ya zo. Da manzon Allah ke zuwa, sai mutumin ya ga a'a, ga alaman nan da na gani ga shi nan, kuma abin ga da yake ya fito cikin rana, shi kenan sai girgije ta inuwatar da shi tana bin manzon Allah har manzon Allah ya kawo wurin. Da ya ga haka nan, she ya ce ok, yanzu aka ci abinci aka kare, she ce da manzon Allah, ya ce wallati wal uza, wallat wal uza. Shi ma da ya ga sun mutumin da ke cikin su ya rantsuwa da Lat wal Uza, ai shi sufi ne, shi mutumin Allah ne. Shi ce ah, wanga ya wani abu ne da suke girmamawa. Shi ma ya rantsuwa da Lat wal Uza, ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan tambaye ka wani magana, amma ina ya mai rantsuwa da Lat wal Uza, ina son ka gaya min gaskiya game da maganan da zan tambaye ka, game da maganan da zan tambaye ka ga, zan tambaye kan ga.
Abin da yasa ya rantsuwa don ya ji mutumin Quraishi shi kuma ya rantsuwa da Wallat wal Uza. Sai manzon Allah ya ce mai la tas'alani billat wal Uza. Ya ce kaka tambaye ni, la tas'alni billat wal Uza. Ya ce kaka tambaye ni ka gama ni da Lat wal Uza game da wani abu. Ya ce fa wallahi ma abgartu shay'an qattun ba'dahuma. Ya ce ai banda su ba abin da nike ki kaman su, ba abin da nike ki kaman Lat wal Uzanga. Saboda shi da mutumin ga ya ga haka nan, shi ce da manzon Allah, to da Allah zan tambaye ka, saboda Allah zan tambaye ka magana, amma maganar zan tambaye ka ga ina son ka bani amsan maganar zai tambaye kan ga. Sai shi tambaye manzon Allah game da halayen manzon Allah a lokacin da manzon Allah ke kwana, game da manzon Allah lokacin da yake falke, da al'amuran manzon Allah. Sai manzon Allah ya bashi jawabi, shi jawabin ne ya dace kamar yanda shi Bahiran ya gani cikin littafi. To a wannan lokaci da manzon Allah ya gaya mai maganganun ga duka, sai manzon Allah ya ce wa shi manzon Allah shi Bahiran ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da wa yake? Shi aka ce Abu Talib. Shi Abu Talib, Bahira ya tambaye shi menene ka ne manzon Allah? Shi Abu Talib ya ce ai ɗana ne, ɗana ne. Sai Bahira ya ce mai ai ma huwa bi ibnika, wanga ba ɗanka ba ne. Wa ma yanbaghi li hazal gulam an yakuna abu hayya. Yace bai kamata yaron ga ya zama na baban shi na da rai ba. Don da ya ga alamun nan da ya game da manzon Allah, ya tabbatar cewa manzon Allah shine manzon nan da suka gani cikin littafin su zai zo, kuma ya karanta cewa wannan manzo baban shi ya mutu sannan a haife shi. Saboda shi ya ce a'a, bai kamata yaron ga ma yanbaghi li hazal gulam an yakuna abu hayya, bai kamata a ce ubansa na da rai ba. Saboda shi ka gaya mini wanga wane ne? Shi Abu Talib ya ce mai ai wanga wane da wane dan wane ne, dan yayana ne Abdullahi, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Sai Bahira ya ce lalle haka nan ne, abin da ka faɗin ga gaskiya ne, ka faɗi gaskiya. Shi ce domin shi wanga yaro ya kamata a ce baban shi ya rasu kafin a haife shi, kuma ya kamata a ce uwarsa ta rasu da shekara kaza bayan an haife shi. Saboda haka sai Bahira ya ce da Abdulmuttalib, ya ce abin da nake so da kai, ka koma da yaron ga ka duba shi da kyau, in ka ƙara abin da za ka yi ka koma da shi. Ya so in ka koma da shi gida, idan baka koma da shi ba, Yahuda wanda ke kan hanya suke ta wanga unguwa, idan suka ga abin da na gani game da yaron ga, suka san abin da na sani game da yaron ga, sun halakar da yaron ga, sun cutar da yaron ga. Saboda shi ka maza maza ka koma da manzon Allah gida. Abu Talibi ya kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan ya ƙare abubuwan da zai yi, ya koma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gida. Yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai wani lokaci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke gaya da ya sunan shi, ke gaya da sahabbansa, yake gwada musu game da kiyaye wanda Allah ya mai a lokacin da yake yaro, kuma lokacin jahiliya. Manzo Allah na gaya sahabbai irin kiyaye wanda ya yi. Manzo Allah ya ce akwai wani lokaci shi da yara suna wasa, yara tsararrakin shi suna wasa, ana ɗiban dutse, a ɗibi dutse a kai nan, a kuma a ɗibi dutse. To idan suka ɗibi dutsen, rigan da suka sa, she su zuba dutsen cikin rigan, she su ɗaga rigan. Idan suka ɗaga rigan, she zama na tsiraicin su na gwadawa. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa dutse ya tsaga rigan, tsiraicin shi ya fito, sai ya ji an taba shi, bai san kowa ya taba shi ba, ana ce mai shidda alaika izaraka, ya ce saukar da riganka. Kala manzon Allah ya ce fa'a hastuhu wa shaddadtuhu alayya, sai na saukar da kama rigana na saukar da shi. To kaga manzon Allah ya ce da na saukar da shi, shi yanzu ina ɗiban dutsen da har ina daga dutsen, ina ɗibiya bisa kan kafaɗa na, ina kaiwa can ina komowa. Ne kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Shine Alfazazi ke cewa mahudu bi hifzillahi fi kulli hay'atin, da muka yi magana can ta fi hali iladin wa fi hali nash'atin. Yake cewa manzon Allah ai kiyayewan Ubangiji shi ya kewaye manzon Allah a cikin dukkan situation da manzon Allah ke ciki, kiyaye wannan na Ubangiji na tare da manzon Allah lokacin da aka haife shi da lokacin da yake girma. Alfazazi ke faɗi. Yanzu za mu koma mu duba game da maganganun ga da muka yi game da manzon Allah. Alfazazi ya yabi manzon Allah game da wanga maganganu da muka yi. Masu fazazi na ce muna a cikin shahararren kasidan shi nan da muka sani, yake cewa manzon Allah ya ce nabiyu Azimul qadri bil haqqi mursalu, yu'allu bihi muz kana tiflan wa yunhalu, falillahi minhu wa huwa a'la wa akmalu, aminu li irshadil ibadi mu'ahhalu, habibu bi asraril qulubi munabba'u, habibu bi asraril qulubi munabba'u. Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. Nabiyul azimul qadari bil haqqi mursalu. Alfazazi ya yabi manzon Allah da zai fara, shi fara da habarul mubtada'ul mahzuf. Shi kawo nabiyu, nabiyun ga labarin mubtada ne da aka share, ka ce huwan nabiyu. Ya ce ai shi manzon Allah annabi ne, azimul qadari. Me kenan? Ya ce ai qadruhu azimun inda Allahi, darajar manzon Allah mai girma ne a wurin Allah, bi ma'ana azimul qadri, mai girman daraja. Abinda ake nufi, bi ma'ana darajar manzon Allah a wurin Allah mai girma ne, wannan darajar manzon Allah na da girma a wurin Allah. Ya ce bil haqqi mursalu, manzo ne wanda yake mursalu bil haqqi, wanda yake an aiko shi bil haqqi da gaskiya. Arsalahu Allah ta'ala bi dinil haqqi ila nasi kafatan. Allah ya aiko manzon Allah da addini na gaskiya zuwa ga mutane baki ɗaya, ba aiko shi zuwa ga wani al'umma kawai ba, an aiko shi ne da mutane kowa, duk da kake manzon Allah yau annabinka ne. Allah na ce muna huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala dini kullihi. Yace Allah shine wannan da ya aiko manzonsa da shiriya da addini wanda yake na gaskiya, liyuzhirahu, saboda ya ɗaukaka wannan addini, ya bayyanar da shi, ya ɗaukaka shi ala addini, bisa dukkan addini wanda yake na ƙarya. Manzon Allah ya ɗauka, saboda ya ɗaukaka wanga addini, addinin Islama, bisa kan duk addini da yake na ƙarya. Allah na gaya muna huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala dini kullihi. Shine nan Alfazazi ke cewa nabiyyu azimul qadri bil haqqi mursalu. Yace yu'allu bihi muz kana tiflan wa yunhalu. Muka duba abin da ake nufi yu'allu ya fito daga fi'ili da ake cewa Allah, da ainun da lamun da shadda bisa kan lamu. Abin da ake nufi da Allah, masdariyan Allah ne, shine Allah koko ta'illa. Abin da ake nufi da Allah shine me? Shine shurbil saniya ko sharbus saniya au tiba'an, shine sha da zaka yi na biyu, kaman ka sha abu, shan da zaka yi na biyu shi ake kira ta'illa koko Allah. Wannan fi'ili shine shan da zaka yi na biyu. In ka ce Allahu, bi ma'ana saqahu saniyan au tiba'an, ko ka shayar da shi so biyu, ko a'a ka sake shayar da shi. Abinda muke nufi da bakin na Allah kenan. Amma muka ce allalahu, bi ma'ana sakahu saqiyan ba'da saqiyin, ka shayar da mutum, ka sake shayar da shi, ka sake shayar da shi, shi aka kawo fi'ili mai wazanin na fa'ala. Kaman ka ce fa'ala, shi zama fa'ala, shi nan ga zama allalahu saqahu saqayan ba'da saqayan. Sai abinda kuma muke nufi a cikin baitin ga she kawo nahila. Abinda muke nufi da hila, nahila shine kaman ka ce an hala zar'a, bi ma'ana na an hala zar'a, bi ma'ana saqahu saqiyatal ula, kaman ka ce na shayar da shuki, bi ma'ana ka shayar da shi shayarwa na farko. Amma Allah shine shayarwa na biyu. Amma da Alfazazi zai kawo, she kawo yu'allu nan, she kawo yunhalu ƙarshe. A'a, yunhalun ga shi ya kamata ya zo farko, amma in ka duba saboda a tsara, kaga an kawo mursalu, lamun ba shadda kan shi, na nan she kawo yunhalu, ta nan she kawo akmalu, ta can she kawo mu'ahalu, saboda waƙa ya tafi ya yi daɗi, she bai kawo yunhalu farko ba. Amma she kawo yu'allu bihi muz kana tiflan, she ya riga ya kawo yu'allu, she jinkirta yunhalu, akan kuwa yunhalu ya kamata ya zo, ya ce yu'allu bihi An nemi shayarwa ga manzon Allah muzkana tiflan, yayin da manzon Allah yake jinjiri. Kaga ba yu'allu ya kamata ba, domin yu'allu shayarwa na biyu kenan. Da yunhalu bihi muzkana tiflan, an nemi shayarwa da manzon Allah yayin da ya zama jinjiri, she mu kawo wa yu'allu, she kuma aka sake neman shayarwa da shi da ya girma. Wannan mun zo mu yi wannan labari. Kamar labarin da muka kawo cikin firan da na kawo, an nemi shawara da manzon Allah lokacin da ake yunwa, suka tafi wurin Ka'aba aka yi addu'a, ruwa ya rinka sarkowa saboda manzon Allah. Shine Alfazazi ya ce yu'allu bihi muzka na tiflan wa yunhalu, shi ya kawo yu'allu farko, shayarwa na biyu daga ba cikin sira mun zo mu yi magana nan, shi aka kawo yunhalu ƙarshe. Yu'allu bihi, an nemi shayarwa da manzon Allah muzka na tiflan, yayin da manzon Allah ke yaro, bi ma'ana yaro abin da ake nufi jariri da aka haife shi har zuwa lokacin da zai balaga, shi ake nufi da tiflan, shine tifl yaro kenan. Yu'allu bihi, an nemi shayarwa da manzon Allah yayin da ya kasance jinjiri, wa halu kuma an nemi shayarwa da shi, saboda shi wannan shayarwa mu yi magana. Sai Alfazazi ya kawo falillahi minhu. Abinda ake nufi da falillahi, bi ma'ana falillahi darruhu, dalun da rayun da ha'u. Abinda aka nufi da darruhu, darru alama ne na ta'ajjubi, alama ne da ke gwada ban mamaki. Da ya ce falillahi, Alfazazi na son ya gwada muna abu na ban mamaki. Bi ma'ana falillahi darruhu, kaman ka ce what a man, mutumin na ya abu kai, what a man cikin Turanci. To a Hausance mutum ne manzon Allah, falillahi darruhu, ai manzon Allah sallallahu alaihi mutum ne mai ban mamaki. Me yasa? She ce minhu min kaunihi mahalukan wa irsalihi ila kafatin nasi, saboda kasancewan shi gashi mutum ne da aka halicce shi, amma shi kuma aka aiko shi mutum ba aiko da wani ba, shi aka aiko shi zuwa ga mutane baki ɗaya, aka aiko shi zuwa ga mutane baki ɗaya. To shine Alfazazi nan ke gwada ban mamaki ga wannan, ya ce falillahi darru, ai manzon Allah mutum ne mai ban mamaki, minhu min kaunihi mahalukan wa irsalihi ila kafatin nas, ya ce saboda shi mutum ne amma shi aka aiko shi zuwa ga al'umma baki ɗaya, duniya duka, mutane duka. Yace wa huwa jadiru bi an yuta'ajjabu minhu, ai wanga manzon Allah ya cancanci a yi mamaki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wa huwa, ya ce kaga shi manzon Allah a ala shine mafi ɗaukaka, wa akmalu shine kuma manzon Allah shine kuma mafi cika. Wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai wani malami a cikin abin ga waƙan da ya wallafa ya yi magana game da cikan manzon Allah da ɗaukakan manzon Allah, yake cewa fahuwa allazi tamma ma'anahu wa suratuhu summa stafahu habiban bari'un nasami. Yace ai manzon Allah shine wannan da tamma ma'anahu, manufansa ya cika, wa suratu kuma halinsa ya cika. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan, baka gama shi da wani. Manufan manzon Allah ya cika, is perfect, abin da nake nufi kenan. Sa'annan kuma halinsa is perfect. Sun mastafahu habiban bari'un nasami, sa'annan bari'un nasami halikun ruhi, mahalicin rayuka, ya zaɓe shi ya zama mai masoyi, ya zama mai wanda yake so. Manzon Allah kuma ya zama da ba abin da yake so sai Allah. Shine nan Alfazazi ke cewa falillahi minhu wa huwa a'la, ai manzon Allah shine mafi ɗaukaka, wa akmalu shine mafi cika. A wani can kuma wani mawaƙi ya yabi manzon Allah, ya ce ai manzon Allah munazzahu an shariki fi mahasiniki fa jawharal husni fihi gairu munqasimu. Kace gairu munqasimu, ko kace gairu muqassamu, ko kace gairu maqsum, duka guda ne. Fa jawharal husni fihi gairu munqasim, munazzahu an shariki fi mahasiniki fa jawharal husni fihi gairu munqasimu, fa jawharal husni fihi gairu muqassamu muqassami, fa jawharal husni fihi gairu maqsum. Duk wanda ka faɗi duka guda ne. Munazzahu an shariki fi mahasini, ya ce ai manzon Allah munazzahu, ai manzon Allah an shariki ya nisanta ga barin tarayya da shi a wurin kyawo da far'a da kwarjini. Ya nisanta, wani bai iya ya zo ya yi fito na fito a wurin kyawo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko a wurin ya sunan shi kwarjini ga wurin far'a. A'a, ya ce fi mahasinihi, a wurin kyawun manzon Allah, a wurin daraja, a wurin kwarjini. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ka iya ka challenge kanka game da manzon Allah. Wayansu sai su ce Annabi Yusufu, a'a, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai lokacin da sahabi ya fito ya tsaya ya dube wata, duhu yayi, ya dube wata ya ga irin kyawun nan da wata ke da shi, ga wata nan ga shi cycle ya cika, ga haske na fita, ga kyawo har ya zama da wata idan za a gwada kwatancin kyawo shi a kwatanta shi da wata. Manzo sahabin nan ya dube watan ga ya ce kai, watan ga na da kyau, ya ce kai, bari in duba manzon Allah da watan ga waye fi wani kyawo. Sahabin ga ya zo ya ga manzon Allah na tsaye, ya tsaya ya dube manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, huskan manzon Allah, ya dube watan ga, ya juya ya dube manzon Allah, ya dube watan ga, ya juya ya dube manzon Allah, ya ce sallallahu alaihi wasallam, ya ce lalle babu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu wanda ya kyau manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya tabbatar cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi watan ga kyawu. Nana Aisha tana ɗaki tana ɗinki, allura ya faɗi, ta nemi, ta nemi, ta nemi, ba ta ga allura ba. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya duka hasken huskan manzon Allah ya gwada da Nana Aisha ina alluran nan yake, hasken huskan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Allahumma salli wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli wa barik ala سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم صل وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. Wayan suna cewa Annabi Yusufu na da kyau. Ai mun yi labari cikin wancan tape da muka yi magana game da kyawun nan na Annabi Yusufu. Ba ka gama kyawun Annabi Yusufu ka gama kyawun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi Yusufu na da kyau, haka nan ne Allah ya yi shi da kyau. Amma ka duba ita Imra'atul Azizu, me Allah ya ce muna? Ya ce muna cikin Alkur'ani, yayin da ta himmantu ga Annabi Yusufu, ta himmantu ga Annabi Yusufu, kyau Annabi Yusufu har ya bari ta himmantu da niyan banza. Annabi Yusuf ya himmantu amma ba da niyan banza ba. Manzon Allah, kyawun manzon Allah kai kaɗan ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka dube shi ba tare da ka ajiye huskan ka ƙasa ba. Saboda me? Saboda far'a da kyawo da kwarjini, ba ka ga tsaya kana duban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka nan. Sannan kai kuma baka kai irin na Annabi Yusuf har na mace ta gan shi kyawun shi ta ce bari ta kusance shi. A'a, kyawun manzon Allah ya fi haka nan. Baka iya ka dube manzon Allah saboda kwarjini da far'a ka ce da ka kusanci manzon Allah. A'a, Allah ya kiyaye manzon Allah, mahudu bi hifzillahi fi kulli hay'atin, fa fi hali iladin wa fi hali nash'atin. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kenan. Shine mawaƙin ga da ya ce munazzahu an shariki fi mahasinihi, ya ce fa jawharal husni fihi gairu munqasimi, fa jawharal husni fihi gairu muqassam, fa jawharal husni fihi gairu maqsum. Malamin ga ya ce ai ainihin kyawun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gairu munqasim, ai ba a rabawa, ba a split a ce ai wane na da wan, saboda shin aka zo wurin wanga kyawu manzon Allah. A'a, manzon Allah ya gama dukkan irin kyawu gaba ɗaya, wanda za a ce ya fi farin wata kyau, ashe akwai abin da za a kwatanta da shi. Ya ce fajauharal husni fiki gairu munqasimi. To nan Alfazazi ya wuce ya ce manzon Allah aminun, ya ce amintacce ne. Manzon Allah da kanshi ya ce wa qad wasafa nafsahu sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah da kanshi ya sifanta kansa. Faqala, ya ce ala ta'aminuni, shin ba za ku amince mini ba? Fa ana aminu man fi samai yatini habaru samai masa'an wa sabahan. Ai ni ne amintaccen waɗanda ke sama duka. Yatini habaru samai, labarin sama na zuwa min da safe da marance. Ashe akwai wanda yake amintacce kuwa da ya kai manzon Allah har ya zo yanzu ba a kiran shi da suna, she suna na Amin. Mun zo gaba mu ga wannan a cikin sira. Ya ce amin. Alfazazi ya ɗauki wannan ya ce ai aminu, ai manzon Allah amintacce ne, mu'ahalu, wanda ya cancanci li irshadil ibadi, ga shiryar da bayi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne aminun ne, mu'ahalu li irshadil ibadi, wanda ya cancanci ga shiryar da bayi. Ya ce habibun bi asraril qulubi munabba'u. Alfazazi ya kawo habibun. Habibu yana iya ya zama maf'ulun bihi, habibun na iya ya zama fa'ili. Idan muka ce habibu maf'ulu, muka yi fassarar shi kan maf'ulun bihi, shi ya zama li'annahu habibu ilahi arshi hatimu rusulihi. Ai saboda manzon Allah habibu, manzon Allah manzo ne da Allah Ubangiji na arshi ke so, shine kuma cikin makin manzannansa.
Muka yi fasara na wurin habibu fa'ili, she mu ce li'annahu ahabballaha wa abadahu haqqan ibadati, domin manzon Allah ahabballaha, ya so Allah, ya so Allah kuma ya bautata da Allah haƙiƙanin ibada, shine bauta na gaskiya, ya bautata da Allah. Saboda shi nan Alfazazi ya kawo habibu mai fasara biyu, au ya samu fasarar maf'ulun bihi ko ya samu fasarar na fa'ili. Na ce habibu masoyin Allah ne, habibu Allah na son sa, munabba'u manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai bayar da labari ne bi asraril qulubi, da asarce asarce na duk abin da ke ɓoye da ke cikin zuciya, manzon Allah ya iya baka wannan labari, labari nan na muminai, kowane ne manzon Allah ya iya baka. Manzon Allah na iya yana sallah, amma abin da ke bayansa na wurin sahabbai, mun zo mu wanga fira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na gani. Allah na gwada mai, yana ganin bayansa kamar yadda yake ganin gabansa. Saboda shi mun tsaya nan, ce subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
حي على الفلاح.